Gari da ƙwaya, haraka ta lalace, ta rikirkice wa magajin garin Fashi, garin Fashi wanda ke cikin jihar Bilma, Agadas. A kai, an kama magajin gari ɗauke da ƙwaya, miyagun ƙwayoyi, hodar ibilishi. A kai kai, wayo kai, ce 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 ce, kai magajin gari, ƙwarai ko magajin gari. Kai haba, hukumar 'yan sanda ce mai yaƙi da al'amuran samogal da fataukin miyagun ƙwayoyi a Nijar, OCRTIS reshen Agadas, ta ci nasarar cafke miyagun ƙwayoyi, hodar ibilishi har kilo 214 da 'yan kai a ranar 2 ga watan Janvier wannan wanda muke cikinsa. Jaridar L'Enquêteur ce ta bugo wannan labarin a farkon wannan makon. Jaridar ta ce a cikin mota ta ofishin magajin garin Fashi, motar mayar, a cikinta ne hukumar 'yan sandar ta kama wannan muguwar ƙwaya, mota wadda a cikinta akwai magajin garin Fashi Sharu Ramadan da direba na ofishin magajin garin. A cikin mota ce suka taho, ana zance 'yan sanda suka tare. A sannunku, a mota muke son mu bincika. Kai dai aka ta bincike, a nan ne aka gano cewa magajin gari ya yi dakon ƙwaya, magajin gari ya yi oda dako na ƙwaya, ƙwaya ce shirge a cikin mota da sai suka dahe shi. Ta ce kuma hallau hukumar ta 'yan sandan ta kuma ci nasarar caɓo wani mugun ɗan safarar miyagun ƙwayoyi daga garin Maraɗi. Ta ce wani fitaccen ɗan safarar miyagun ƙwayoyi ne aka kamo a Maraɗi. Ta ce da shi magajin garin na Fashi da direban nashi da wannan ɗan safara daga Maraɗin an yi da su a birnin Yamai. Jaridar La Nation ta ce yau dukkanin mutanen guda uku ai a shekaran jiya ne, wato wannan mako, hukumar 'yan sandan ta nuna su a gaban 'yan jarida. Ta ce kamar da yadda wato magabata na wannan hukuma ta OCRTIS suka ba da bayani, suka ce bayan wani dogon bincike ne da hukumar ta yi na tsawon makonni, hukumar ta dahike wannan ɗan safarar miyagun ƙwayoyi a Maraɗi a cikin wani gida wanda ba a kammala aikin gina shi ba, wato cikin wata unguwa ta Maraɗi. Ana tuhumar shi da laihin safarar miyagun ƙwayoyi wanda aka same shi da ƙwayoyin magani miyagu har ƙwaya 450,000 a cikin kwalaye 30. Sannan ga wannan ƙwaya muguwa ko da ibilishi wadda hukumar ta kamo ga hannun su mai Selemar, magajin garin Fashi, da direban shi, kilo 214 da 'yan kai. Ta ce ba hashi kenan ba, a yanzu haka hukumar tana neman sauran mutanen da ke cikin wannan al'amarin, sauran mutanen sun tsere, tana neman su ruwa jallo. A ta ce wannan ƙwaya da aka kama a garin Fashin ho ƙwaya ce ta gaske ho, ta gasken ce, muguwa ce mai tsadar. Yau lissahin da aka yi mata ce kuɗin wannan ƙwaya sun kai sefa miliyar tana gugan miliyar 11 da miliyan 73 na sefa. Ta ce wannan muguwar ƙwaya wadda aka kama a garin Fashin ta fito ne daga ƙasar Mali, ta ratso Nijar, za ta je Libya, daga can ta je Turai. Jama'ar ƙasar nan sun yi ta ƙorafi akan wannan sha'anin. Ƙwarai ko a ce malam magajin gari, motar magajin gari, motar hukuma da ita za a haɗa kai a yi wannan birkiɗoɗoniya don hada wannan mugun al'amari. Jama'a ce suke irin wannan ya kamata a ce hukuma ta ba da izini ga hukumar 'yan sandan mai binciken gaban nan huɗu wata mota ko ma ta wace ce, wani a ce mai gida ne, a to a sauke mishi igi, a bincika idan aka yi shakku akan shi a bincike shi don gudun irin hakan kar ta ƙara wakana a wannan ƙasar. Awi. Yayin da ana haka duk dai a wannan mako jaridu sun bugo bayanai akan abin da ya shafi maganar rahoto na binciken da hukuma ta yi ga abin da ya shafi ba da kwangilar sayan makamman yaƙi a Nijar. Jaridar La Nation ta ce rahoto audit na ranar 23 ga watan Satumbar 2019 na ba da wannan kwangilar a ofishin ministan tsaron ƙasa wanda sifetoci masu bincike, sojoji da jandarma suka yi shine ake zance a kan shi. Haba bincike dai wannan wanda shugaban ƙasa da kanshi ya ba da umarni a yi domin a yadda za a yi a hiddo wa ƙasa alhakinta. To an yi. Ta ce kaga ai duk dai a cikin wannan makon ne babban darakta DG na hukumar IGA, hukumar shari'a ta ƙasa, ya fito gaban manema labarai ya ba da wani bayani dalla-dalla. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce yau magana da ake wa akasari kuɗaɗen da ake zancen na ita wannan harkar ba da kwangilar cewa wai an yi wata harka ba kan ka'ida ba, to ga alama 'yan kwangilar sun haye zubin kuɗaɗen sun biya kuɗin. Jaridar La Nation ta ce a yau daman kuɗaɗen waɗanda ake magana a kansu su ne a sakamakon wucin gadi wanda ba na dindindin ba wanda ya bayyana na watan Fabrairu 2020, sakamako ne na wucin gadi ba na dindindin ba.
Ta ce a lokacin ne wannan sakamakon ya bayyana wato wata jimillar kuɗaɗen surfacturation wanda aka yi zancen sefa miliyar 48 na surfacturation da kuma maganar jimillar kuɗaɗen kayayyakin da ba a kawo ba na wannan kwangilar cewa da sefa miliyar 28. Haka dai wannan rahoto wanda ba na dindindin ba ya bayyana a wannan lokacin. Babban darakta DG na ita wannan hukumar shari'a ta ƙasa ya ce wani abin asha a nan shine na ganin cewa yaya ne aka yi wannan sakamako na wucin gadi ya bayyana har ya je a cikin hannuwan waɗansu jama'a kamun su 'yan kwangilar su ba da haske ko su kawo ƙarin bayani. A lokacin sakamako sai ga sakamako ya bayyana ya fara yawo a cikin gari, wanda a lokacin ne kafofin watsa labarai suka ta buga labarai cewa ai wace ce an taushe kuɗi sefa, an ci kuɗi a ofishin minista, an yi wasoso har na sefa miliyar 76 aka yi wacece, alhali kuwa shi wannan sakamakon binciken ba wani dindindin ba ne. Ta ce a cewar dejan hukumar IGA, to wata a wannan lokaci ne 'yan kwangilan suka yi ta ƙoƙarin kawo ƙarin bayani, takardun shaida na bayani domin ƙara ba da haske akan wannan sha'anin, wanda ya ce hakan yasa aka ɗago da cewa maganar ban kaɗa kuɗaɗen da aka yi zancen cewa sun yi ba haka zance ba yake, wanda hakan ya ba da dama ga masu binciken su ƙara duba aikin nasu, inda a wannan lokacin maimakon sefa miliyar 28 na maganar kayayyakin da ba a kawo ba akan lokacin, kuɗaɗen suka dawo sefa miliyar 23. Kuma gashi waɗannan 'yan kwangilan sun kawo makaman yaƙin da kayayyakin da aka ba su oda su kawo na sefa miliyar 19, sauran na sefa miliyar 4, wanda su kuma waɗannan an ba da kwangilan ne ga hannun waɗansu kamfanonin ƙasashen waje. Malam, daman kasan meye dalilin samun jinkirin? Ba hukumi ba ne illa irin waɗannan matakan da aka kawa a cikin ƙasashen duniya dalili da yaɗuwar cutar coronavirus, cewa nan an rufe frontier, nan ba a shiga, nan ba a hita, dole aka samu ɗan jinkiri. Ga kaya an yi oda amma ba su zo ba akan lokacin. Ka ji dalili. Daga baya ta an kawo kayan. Ta ce hatta da kuɗin surfacturation kin da aka yi zancen sefa miliyar 48, bayan samun ƙarin bayani daga ɓangaren 'yan kwangilar, kuɗaɗen suka dawo sefa miliyar 16 ga 'yan kai. Sauran kuɗin da ake zancen cewa wai an yi ba kan ƙa'ida ba ko wani wane ne da wasu abubuwa makamancin haka, an zubi, an zuba kuɗin, an zuba kuɗaɗen, an maida. Masu kwangilar sun ɗauki alƙawalla sun maida, ƙwarar kawai sun mamaida. Waɗansu kuɗi suka zuba marara, waɗansu kuma ta can hanyar trezor aka samu, duk da aka hidda ma ƙasa alhaki. To amma wadda da haka hukuma tana nan tana aikin ta. Idan an samu wanda ya sa aka samu saɓani ko ne ba daidai ba, hukumci zai biyo ba, doka za ta yi aikin ta. A kai na haka dai hatara, akwai hatara na haka, a yi hatara, a yi hatara, a yi taka tsantsan jama'a, sai a ƙara kiyayewa wato dangane da yaɗuwar sabon nau'in cutar coronavirus variant Omicron wanda ya sama bayyana a cikin wannan ƙasar. Jaridar Niger Inter Abdo ta ce a farkon wannan mako ne ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara ya jagoranci wani taron manema labarai a ofishin ministan. Minista ya ce a wancan mako da ya gabata mutane 27 aka samu ɗauke da wannan sabon nau'in cutar na coronavirus variant Omicron a Niger. Mutum na farko wanda ya kamu da wannan cutar wani matahiyi ne wanda ɗakin kwankwanto na ma'aikatar Sarmes ya gano da wannan cuta ga jikin shi. Abin kai dai sai a yi hankali, a yi hatara jama'a. Minista ya ce akasari illahirin jama'ar da suka kamu da wannan sabon nau'in cutar coronavirus kin variant Omicron mutane ne waɗanda ba su ba da kai ba aka yi musu allurar rigakafi ta kariya kai daga wannan cuta ta corona. A saboda haka minista ya ce jama'a a ba da kai, a kiyaye takunkumin rufe baki da hancin nan, matakan da aka kafa domin a kare kai, musamman allurar rigakafi suna nan hukuma ta kawo, a dinga kiyayewa, a yi hattara, a ba da kai ga karɓar allurar rigakafi na kare kai daga cutar coronavirus. Balantana ma a wannan lokacin na shigowar hunturin sanyi, ga ta nan kana gani ko da yaushe sai karuwa take. Ubangiji Allah kare mu baki ɗaya, amin. A kai Isaka, Isaka ya kada Issaka, Issaka ya kada Kadiri Abdu. Issaka Issaka ɗan kokowar Doso ya ci takobin shekarar bana, shine zakaran bana na 'yan kokowa a Nijar a kwamɓalar kokowar gargajiya wadda aka yi karo na 42 a birnin Yamai. Jaridar Leherison ta ce Issaka Issaka ɗan kokowar Doso ya kada Aibo Hassan ɗan kokowar Maraɗi. Matashi ɗan kokowa Aibo Hassan shine galadima na shekarar bana. Jaridar ta ce sau huɗu kenan Issaka Issaka yana lashe takobin wasan kokowa na gargajiya a Nijar, wato bayan margayi Kantu na Maraɗi. A malam ta ce wasa ya yi wasa wanda aka yi wasan final king a gaban shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad, da shugaban majalisar dokoki Sani Umaru, da firaminista Ouhoumoudou Mahamadou, da mayan mayan baki. A Bazoum ne ya rataya wa Isaka Isakan takobin shi a wannan shekara.
Sannan ya damƙa mashi sefa miliyan 10 takwici na farko. Matashi mai zamani Aibo Hassan na Maraɗi shine Galadima, wanda ya samu sefa miliyan 5. Ubangiji Allah ya kai mu a birnin Difa karo na 43. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.